Tambihi a nan shine wannan buɗe hannaye da aka ce mai sallah yayi a cikin sujjada. Mashru' ne, an shar'anta shi ne fi haqqil imam wal munfarid. Fi haqqil imam wal munfarid. Ga mutumin da yake liman ko kuma yana sallar shi shi kadai. Dole ma'mum, amma banda mamu. Shi fala yushra'u dhalika fi haqqi. Ba shar'anta irin wannan bubbudawar ba yana cikin sahu. Ka duba sahun muwa yadda ake dan bubbuda, malam Nura da dan mammatsan matso kai an ƙara matse, an ƙara matse, kuma wani zo yana babbakewa a cikin sahu, ai sallah ba ta yi ba. فمن وصف صلاته صلى الله عليه وسلم وصفها حال كون النبي صلى الله عليه وسلم إماما أو منفردا. Duka wanda ya ba da sifar sallar annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi ne lokacin da ya gan shi yana limanci ko ya gan shi shi kadai, amma ba cikin sahu ba. Ya sifanta sallar annabi lokacin da ya gan shi a matsayinsa na liman ko a matsayinsa na shi kadai. Shi ne zai ga ya buɗe hannayensa hatta yura bayadu ibtaihi, na bayansa zai hango abin nan ɗinsa, zai hango hamatarsa. Amma idan mamu ya ce zai yi haka, to zai cutar da wanda yake damansa da hagunsa, duk sai sun cutu, sai sun cutu. ثم لا يتحقق بذلك التراص في الصف. Sannan yadda ake son a haɗu a sahu, idan aka ce kowa a bashi iya masahar wato da zai iya bubbuɗe hannunsa in ya sujjada, kowa yana buƙatar gurbin da zai ishe shi ya buɗe hannu, to ka gaya mai yadda za a haɗa sahu. Ka gani in ka tashi ba da gurin mutum uku za ka bani, wani mutum huɗu, kowa gwargwadon yadda yake da jiki ko bai da jiki, kowa za ka ware masa. To kaga da ɗan sahun nan da ake ta bambatsa, ake ta bambatsewa, ƙarshe ya dawo sulusi, duk a cire sauran, to ban san inda za a kai su ba. To kuma ai shi sahu an ce a haɗa shi, shi kuma haɗa sahu wajibi ne. To in aka ce za a bubbuɗe hannu a cikin sujjada, to ba za a samu haɗa sahu ba, kaga za a rasa haɗa sahu. Sannan kuma in aka ce za a haɗa sahu sannan a bubbuɗe hannu, za a cutar da juna. In ka buɗa na buɗa, ai ba za ta yi ba. Sai dai wanda ya fi ƙarfi shi ya buɗa, wanda aka fi ƙarfi kawai a matse shi. To kaga sallar sai ta koma ta ƙarfafa. To saboda haka baya halatta mutum saboda yayi wata sunna, sunnar yin sunna ta jawo ya cutar da ɗan uwansa, ko kuma ya tarwatsa abin da ke wajibi, shine haɗa sahu. Kaga babu fiqhu a nan. Shi yasa kowane hadisi ka karanta kana buƙatar ka ga yaya malamai suka yi bayaninsa. Ba haka ba to zaka je ka ta kawo rikici a cikin jama'a. Yanzu mutum shi kaɗai ya zauna ya ji karanta hadisan nan wajen 10, ana ta abun buɗe hannu, abun buɗe hannu. In ya ɗauka a haka, ai kaga zai je ta rigima da shi. Ya ce duk mutane an bar sallar sunna, an zo ana sallah ba a buɗe jiki. Ya zo kusa da dattawa ɗan tsofaffi yana babban hannu, yana naushin su a ciki, kuma ya ce sunna yake. Kai magana ya ce sunna ce, ya ma kawo hadisai, ce to gashi annabi ana hango, annabi ba a sahu ne aka riƙa hango. Sannan in ka duba abin da annabin ya yi umarni da shi a cikin sallah, ai ba a san a cutar da duk wani masallaci. Duk wanda ya zo masallaci ba a san a cutar da shi. Shi yasa aka hana ko tafarnuwa ka ci ko albasa ka zo ka shigo masallaci. Wannan ɗan rihar to balle kuma ka zo kana babban gaje mutane, ya zama ya halatta. Saboda haka sai a lura, kada a ji muna ta wannan karatun a tashi sallah kuma wasu bubbuɗe, musamman matasa masu sunna sunna a bubbuɗe. Da yasa na ce wancan satin akwai tambihi, wannan shi ne tambihi.